Mu yi aiki kawai. Wanda duk bai da rabo ba zai shiga wannan jirgin ba. Duk mara rabo bai shiga wannan jirgin. Kuma ko ya shiga, ai mun samu waɗanda suka zo suka ce Qur'ani, suka koma Shi'a Izala, Shi'a ɗariƙa, domin duk wata ƙungiya a duniya in dai ba musulunci ba ne, sunanta Shi'a ce. Saboda haka ‘yan uwa, ai mukan kai daren mu yi tsawo, duk mu ma kanmu wa'azi ne. Mumini baya ƙarya, mumini ba mazinaci ba ne, mumini ba munafiki ba ne, mumini ba mayaudari ba ne, mumini ba mai kasala ba ne, tashi ya bi Allah. Domin kaman da ɗanmu masoyinmu Aminu Malam Zakariyahu ya ce, in ba aiki ba a cin nasara, in ba aiki ba a cin nasara. Kuma aiki gashi an ba mu shine Ƙur'ani. Ya ce cikin dare an yi wasu gwaraza wanda ta tajafe.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Allahu ya ce ta tajafe, ta tajafa junubuhum, suna kwanci kan shimfiɗarsu, amma da dare yayi za su miƙe tsaye. Anil mabaji, wajen kwanciyar ba za su kwanta ba. Baka ga wasu gagadan babban rigansu za su shimfiɗa a ƙasa don kada katifan ya ɗauke su. Ba abin da ya dame su, ƙoƙarinsu saboda inuwar gobe su samu shiga. Jama'a, kiyama fa ba ƙaramin aiki ba ne. Ba Katsina ce za ta tashi ba, ko Daura ce za ta tashi ba, ba Kaduna ce za ta tashi ba, ba Lagos ba ne, duniyar ne fa za ta tashi. Duniyar ce fa za ta tashi. Kai kuma ka yarda da haka, kuma ka yarda da mai faɗar, da ni da kai kuma mun ƙi yin aikin. Ya ce izar sama'un faɗarar.
إذا السماء انفطرت.
Ya ce in sama ta tsage, ba ita ce rumfar ba, to za a rusa ta, na ga yadda za ka yi ran nan.
وإذا الكواكب انتثرت.
Fitilun da ke sama su ne tauraro, Allah ya ce zan watsa su in karya su.
وإذا البحار فجرت.
Tekun kuma zan buɗe su in mai da su wuta, in mai da tekun ta dawo wuta, na ga inda za ka gudu.
وإذا القبور بعثرت.
Da tsoho da tsohuwa za su taso, za a buɗe kabari, Modibbo.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Kowace irin rai, da na malami da na jahili da na shaƙi da mai mulki da wanda ya fi kowa talauci a duniya, ya san me ya taho da shi ran nan.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Allah ya ce ya kai mutum kafiri, jahili, wawa, dolo, ɓacacce, wadda aka ɓatar, mara kan gado, me yau dare ka ya raba ka da wanda ke son ka, Allah?
الذي خلقك فسواك فعدلك.
Wanda ya halicce ka, in ka ganga dogon kyakkyawa, ba mahaifin ba ne, ba mahaifiyar ba ne, shi yayi aikin kawai. Idan ka ganka wani mai faɗi, ba mahaifiyar ba ne, ba mahaifin ba ne, shi wanda ka ƙi littafin nan shi yayi ka.
في أي صورة ما شاء ركبك.
Yanda ya so ya ɗora ka haka aka ɗora ka, ka zama ba mai ƙawa'idi ba, ba mai Ahalari ba, ba mai Buhari ba, ba mai Muslim ba, ba Maliki ba, ba Shafi'i ba, ba Hambali ba. Allah, Allah, Allah shi ya wannan aiki.
كلا بل تكذبون بالدين.
To gashi kuma yanzu ayyukanku ya saba. Ana Qur'ani kana Ishmawi, ana Qur'ani kana Ahalari, ana Qur'ani kana Buhari da Muslim. To ka zamo kenan kalla, gaskiya ne. To kazzibuna, kuna ƙaryata, biddini, judgment, za a yi sakamako. In an zo sakamako akwai bayani.
وإن عليكم لحافظين.
Akan ce wani akonta ne, akonta ya san ƙirga, ya kanta wannan, ya rubuta wannan. To a kanka kana da masu rubutu wanda ba su mistake. Allah na rubuta duk taron mu, abin da muke a nan yana rubuce. Ka halarci wurin shan giya, ka halarci wurin ƙwallo, ka halarci wajen ganga, ka halarci wajen rawar yan mata, ka zo wurin wa'azi, sun rubuta, bayani na gare ka kuma gobe, Modibbo.
كراما كاتبين.
A ba a rubuta ba turo yan iska su rubuta lamban ba fa. A'a, kiraman, inji Allah, masu mutunci, Masu karamci, masu adalci, katibina su ne sakatarori marubutan ayyukanmu.
يعلمون ما تفعلون.
A ya ce ai ya alamuna suna sani, present continue, ya alamuna suna sani duk abin da muke aikatawa sun sani. Zai yi ka rufe ƙofa da azumi, ka sha giya, ka yi zina, ka fito kuma ka ɓata rai, ka ce ma yau azumin ya yi tsanani. Sun gani, sun rubuta, Modibo.
إن الأبرار لفي نعيم.
A ya ce innal labarara, innal abarara, masu yawan bin Allah, oh. Ba sa ƙarya, ba sa caca, ba sa yaudara, ba sa girman kai, ba sa cutar kowa, suna bayar da aikin Allah dare da rana. Lafi na'im, suna cikin jannatin na'im. Shi fa jannatin na'im fa ba kare da biri suke shiga shi ba. Ha, Qur'ani bai ce kowa zai shiga cikin shi ba. Ya ba da labari a cikin suratul Waqi'a suwaye a cikin jannatin na'imi. Kai nake ji mana.
إذا وقعت الواقعة.
Idan duniyan ta rushe kwata.
ليس لوقعتها كاذبة.
Ba wani matsiyaci da zai ce ba duniya ce ta tashi ba yau.
خافضة رافعة.
Wanda aka ce ba komi baran nan shine mai martaba, wanda aka ce komi kuma shine kaskancance.
إذا رجت الأرض رجا.
An motsa ƙasa, an juya ƙasa, na ciki tun daga Adamu sun fito. Aha.
وبست الجبال بسا.
Duwatsun duniya an nike su sun zama gari, duniya ta yi lebur.
فكانت هباء منبثا.
Duniyar ga baki ɗaya ma an nike ta zama ƙura.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
Ai nan kun zama, oh. Allah gafarta mana. Law kunt hayyan sami'an sahibul fikr wa tafakkur wa tadabbur, law nazarta wa fahimta wa alimta wa yaqinta nafsaka wa sami'ta mimma yaqulu rabbana subhanahu wa ta'ala fil Qur'an, yaqulu wa kuntum azwajan, ay azwajan naw'un salasatan. Duniya kaf za a zama kashi uku. Duk duniya za a zama kashi uku. Duk duniya kashi uku ne. Duk inda kake a cikin kashi uku nan dole ka samu kanka ɗaya, ko number one, ko number two, ko number three, ba number four. In ma ko dai kana cikin rakamul awwal ko rakamul sani ko rakamul salis. Sai Allah ya mana bayani kafin a haifi uwar duk wani mai littafi, ya ce wa kuntum azwajan salasatan. Aha.
فأصحاب الميمنة.
Wanda aka ba su takarda ta dama, Allah ka sanya mu ciki.
ما أصحاب الميمنة.
Ya mutunci ya abin da ya girmama ma'abota takarda dama. Ka goron tashin kiyama ga fayil ɗinka a hannun dama, aljanna direct.
وأصحاب المشأمة.
Ya abin da ya walakanta a ce kiyama ta yi kuma ka riko takardanka ta hannun hagu.
ما أصحاب المشأمة.
Ka ga mutum da takardan hagu, to Buhari da Muslimu ne kuma wannan da Turmuzi biyo ta.
والسابقون السابقون.
Excellent, excellent, waɗanda su ba problem. Su da ka gansu ma wa'annan sun tsere komai, ba problem a fayil ɗinsu. Su a tsaye suke ga annabawansu suna tare, domin duk wanda zai zo duniya tare da annabinsa zai je, ba Maliki, ba Shafi'i, ba Hambali, ba Abu Hanifa. Duk al'umman duniya ta yau, in dai mutumin kirki ne, yana bayan Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba Tijjani, ba Abdulkadir, ba Ibnu Taymiyya, duk waɗannan tarkacen banzan babu su. In dai mutumin kirki ne, to yana bayan Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Muhammadur Rasulullah ala Muhammadin wa ma Muhammadin. Wa'annan Annabi Muhammadin nan dai muna tare da shi. Saboda haka wasabiquna sabiquna ulaika
أولئك المقربون في جنات النعيم.
Kaji, innal abrara lafi na'im wasabiquna kenan. Ashe sai an yi aiki a shiga jannatin na'im. To ga wani ganin wani ƙato yayi za a bashi ladan annabawa 70. Masu Qur'ani, ku hankalta, ku dawo fa. Innal abrar lafi na'im. Sai ce mai gaba?
وإن الفجار لفي جحيم.
Duk wani ɗan iska yana cikin wutan jahim. In an ce fujjara, duk wanda bai aiki da Alƙur'ana fajiri ne. Duk Bai aiki da Alkur'ani me fajiri ne. Duk wanda bai aiki da Alkur'ani dan iska ne. Duk wanda ya ce Qur'ani kawai dan iska ne. Duk wanda ya ce Qur'ani bai ishe shi ba dan iska ne. In ji wa? In ji Allah. Kuma ba ma jin tsoron faɗin haka, kuma ba ma jin ma mun damu. A'a, daidai muka yi. Duk wanda bai amince da Alkur'ani daga Allah ba, kuma bai aiki da Alkur'ani shi kadai, to wannan fajiri ne, mutumin banza ne. Wannan kuwa Allah zai shigar da shi jahimi, ko ka yarda ko ka yarda, wannan taka ce kuma.
يصلونها يوم الدين.
Allah ce za a shigar da irin wa'annan fajirai ranar sakamako cikin wutan jahannama.
وما هم عنها بغائبين.
Allah ya ce a shiga, wani ya ce a yayi lati. Wa ma hum anha bigaibin. A ce an kira mutum za a tura shi wuta. A ka taba ji addu'a ko kuke faɗa ku ne Hausawa da su tafi da cewa ai ya mutu, an kashe shi dai. Mutum ya mutu? Ba ka gama mutum in ya bi wani wuri ya faɗi sai ka ce a ya je ya kashe kansa da kansa. Ya bari a kashe shi, akwai mai kashe shi? Allah. Allah ya ce ah, wa ma hum anha bigaibin, su ɓoye ma su ki zuwa nan wurin. Allah ya ce ba su isa ba. Sai ce mai gaba da tudu.
وما أدريك ما يوم الدين.
Allah ya ce ya Muhammadu, yaushe ne unin da za a saka?
ثم ما أدريك ما يوم الدين.
Allah ya ce ah, to waye sanar da kai ranar sakamako? Ina shi su ya gudu ne? Da ba sun ɗora min aiki ba. Amma dole su gudu, ai dole su gudu. Allah ka gane ya ce wa mahu an habi ga'ibin wa ma adraka ma yawmuddin suma ma adraka ma yawmuddin. Ba ni wannan.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Kaji ya ce yawmun uni ne la tamluku nafsun, sai man ruhuwa guda biyu da kai nake yi, ko kana bacci kana ji. Yawma la tamluku, sai ce nafsun, sai man ruhuwa guda biyu. Ya ce li nafsin, sai man kisra guda biyu. Me dalili? Algata malam, ka riga ni sani. Yau la tamluku nafsun, in dai numfashi ne mai bugawa, kiyama ya tsaya, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, waji'a yawma izin bi jahannama yawma izin yatazakkaru al insanu. Haba algata malam, wani numfashi ya zo ce Allah tsaya, kaga wancan ya bi ni. Haba Alaji, haba algata malam, algata malam. La tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru wal amru wal amru wal amru yawma idhin lillahi, lillahi mulku samawati wal ardi. Allah kadai yake da mulki a wannan rana. A ai wani zai cece ni? Ga cefa ne ya ɗauke ma nauyin mana, ga abu mai sauƙi. Duk taron nan ko yaro ne yake ganin cefa ne na ce bai jin daɗi, ai kasan ba yaro na jin daɗi. In an yi miyan kuka a gidan ce ba zan ci ba, zan jan ci kifi, gobe kai za ka yi kuka. Ya ɗauke ma nauyin ma. Al'umma mun gode Allah, muna maka godiya da yawa, ba kaɗan ba. Allah ka san zuciyarmu, mun gode. Yan uwanmu nan da kuke ganin su cikin daji, wallahi ba yin kansu ba ne, aka Allah ya yi su, wali zalika khalaqahum. Allah ya yi su don su je jahannama ne. Mu kuma da aka kawo mu nan, to an zo ne jaraba mu, za mu yi ko za mu tsaya. Aje mu nan, a'a za mu bi ko dai za mu yi ta surutu Qur'ani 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 ba aiki. Akul duk Qur'ani wallazina amanu ne wa amilus salihati, wallazina amanu ne wa amilus salihati. In dai amanu ne to aikinsa mai kyau ne. In kaga aikinsa bai da kyau, ko ina ake zuwa wa'azi da shi, kaga aikinsa bai kyau, to ba amanu ba ne, kafaru ne, munafiki ne shi wannan. Saboda haka muminai ku jajirce, ku jajirce, ku riƙe Alqur'ani. Ita duniya mutane uku ke harka a ciki, kuma Qur'ani yayi bayanin su uku. A Bakara ya kawo muminai ya ba su aya 5, kafirai ya ba su aya 2, munafukai ba su aya 11. Arna ma suna fama da munafukai, musulmai ma na fama da munafukai. Waɗannan da kuka ga suke zuwa su ce ba la'asar, ba juma'a, Wa'a an kai zina ma halal ne, su ‘yan hakika ne, wakilan Isra'ila ce. Duk wanda ka je ce ba la'asar, ba juma'a, ba waye, ba ruwanka da faɗa da shi, daga Isra'ila yake. Suna da makarantunsu a nan, su sa ‘ya'yanmu su yi karatun ƙur'ani, su haddace, su san hadisan ƙarya, don su zo su ja da mu. Me yasa cikin Kirista baka jin wannan? Nan suke ciki su buɗe, ai ‘yan hakika ne, kai sai ka ce ai ‘yan Tijjaniya ne. ‘Yan Tijjaniya ma ba ruwansu. Duk ɗan Tijjaniya ba wanda zai gaya maka wancan kalma da suke faɗi. Babu ɗan Tijjaniyan da zai ɗauki matarsa ya je ya ce wane ya je sadu da ita. A'a, Kiristoci ne suka shirya wannan tsakaninmu, wa'annan ƙungiyoyi kaf na Kirista. To amma in su suka zo da cross, ai ba za a yarda ba. Amma in an zo da rawani da calbi, ga ɗan uwanka amma zuciyarsa ba taka bace. Jama'a, a kula fa, a kula. Duk wanda ba da wannan littafi yake hukunci ba fa, ba ruwan Allah da shi, ba ruwan manzon Allah da shi. Ga wanda Allah ya turo, kai ka zo ka ce kai mazhaban Maliki kake yi. Malikin na Annabi Muhammadu bai san shi ba. Kai ka ce Shafi'i kake yi, kai ka ce Ahlus Sunna wal Jama'a. Jama'a, mu fa Allah ya kafa hujja akan mu kuma ya kare kuma ya yi daidai. Muna kallo yau daga Makka za a buga makami a je Yamal a kashe musulmi, daga Yamal za a bugo makami a Makka a kashe mutum. Wanda zai yi kisa ya ce in ya kashe ce Allahu Akbar, wanda aka kashe ya ce la ilaha illallah. Ga yamin waye musulmin, waye kafirin? Muko muna fatan alherin zama lafiya. Duk duniya bai abin da ke da kyan zama lafiya ba. In ba zama lafiya ba, wallahi duk nan ba za mu taru haka ba. Saboda haka waɗannan fitinu da ke faruwa a gabas da yamma, ba wai gwamnati ce kaɗai sai ta ce mu roƙi zama lafiya ba. Dubi yadda da muke zaune nan. Kuma duk duniya ba mu da ƙasa da ya kai Najeriya daraja. Ka dubi Alhaji in ya sauka Makka da an kwana 30 da ya ce, wai Alhaji, hukuma Alhaji wani irin tsinannu ne, ya gaji, ina ake so ya dawo gida. Don haka duk inda kai sallah, ko a Makka ko nan, kafin ka roki Allah kuɗi, kafin ka roki Allah aure, ka ce Allah ka zaunar mana da Najeriya lafiya, Allah ka zaunar mana da arewacin Najeriya lafiya, Allah ka zaunar mana da jihar Katsina lafiya, Allah ka zauna mana da Daura lafiya, ka zauna mana da angoyinmu lafiya, ka zaunar da gidajenmu lafiya. Allah ka ce to kuma sai abin. Alif Lami, karanta min ji cijo.
Alif Lam
Ai suran zaka karanta min tukuna.
Suratu Luqman makkiyatu wa 33 aya.
Ina jin ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Me shi me yake cewa?
Alif Lam Mim.
Ina jin ka ai.
Tilka ayatul kitabil hakim.
Ya ce cikin wannan sura da muke so mu yi bayani, muna da abin faɗa, muna da abin nunawa, mu gani ko akwai a Buhari, ko akwai a Muslimu, ko akwai a Turmuzi, ko akwai a Nasa'i, ko akwai a Ibnu Majah, ko akwai a Lawali, ko akwai a cikin Mudawwana. Muna so mu ga irin wannan zance akwai shi can. Ya ce wannan sura za mu yi zancen Annabi Luqmanu, kuma wannan sura ya ɗora ayoyi ne 33, kuma wannan sura ya fara da sunan Allah da rahama mai jin kai. Duk inda ka ga bismillah a littafin wani, wani azzalimi ne ya ɗauke shi Alƙur'ani ya kai shi can. Bismillahir rahmanir rahim na Alƙur'ani ne. Kuma duk littafin duniya bai da alifun lamun mimun, bai da alifun lamun mimun ra'u, bai da ka ha ayun sadi, bai da ɗaha, bai da shi, bai da swadi, bai da hami ayin sin qaf, bai da shi. Inda duk kaga wannan cikin Qur'ani ne, wanda littafin da ba wannan koto littafin yan wuta ne. Yace alifun lamun mimun, alifun ɗaya, lamun 30, mimun 40. Yace a tilka wancan alif da lam da muka faɗa ma, Ayatul kitabi, wa'annan harufa da su aka haɗa Qur'ani. Tilka wancan, ba wannan ba, tilka wancan, tilkar rusulu, wancan manzanni. Ya ce da su muka haɗa wannan littafi. Kuma gwanin littafi, babu wani littafi da ake ce alkitabi alhakim sai alƙur'ani. In ko ba alƙur'ani ba ne, Bible ne. Musulmi ko bai amfani da Bible. To ƙur'ani daga farko har ƙarshe yaya, Mallam Habibu?
هدى ورحمة للمحسنين.
Muminai, mu riƙa ji, mu ji, mu riƙe, mu yi aiki da shi. Duniya dai ko muna so, babu taron nan wanda bai son duniya. Babu wani a taron nan da ke ƙaunan mutuwa. Ita ko mutuwan sai an kashe mu dole. Amin. Ya ce hudan, ƙur'ani ga baki ɗaya shiriya ce, wa rahama, ƙur'ani shiriya ne baki ɗaya, wa rahama, ƙur'ani kuma rahama ne. Sai ƙur'ani ya ce lil muhsinina, ga masu kaɗaita Allah. Ƙur'ani hudan shiriya ne kwata, wa rahama, rahama ce. Sai ce lil muhsinina, lil muwahhidina, waɗanda suke kaɗaita Allah. Kai mai tafsiri, riƙe tafsirinka, Allah zai gaya mana masu kaɗaita shi. Yaya?
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Sai an jira wani lawali, sai an jira wani tafsirin wani ƙato, har da shi tafsirin uban naka duk ƙarya ce. Ƙur'ani hudan shiriya, wa rahama, rahama ce. Sai Allah ce lil muhsinina, ga masu kyautatawa, ga masu kadaita Allah. Sai Allah ce ban ce ka kawo min sharhin kowa ba. Alladhina yuqimuna salata, waɗanda ke tsaye da sallah su ne masu kadaita Allah. To kai ka ce ba sallah. Wa yutuna zakata, suna ba da sadaka. Me yasa aka ce zakka? Tsarkake dukiya. To dalili, tana zaune safi da ya ce, Mala Bani Adam, kana gida? Ya ce eh. Mala Abdulhamid Ganga, kana gida? Eh. Za ka iya zuwa yanzu? Kuma da gudu za ka je, ka ji ka share ce da gudu. Wanda bai da shin ya kira ka, sai ka ce lafiya. Ka Allah raba mu da talauci. Da an kira ka fa mutumin bai da shi, lafiya, na ji kana ta kira ni, akwai damuwa ne? Amma da kaji mai akwai ya ce tafi, ya ce yaya Malam Abdulhamid, kana gida? Ya ce eh, hakimin na gida. Akwai wani dalili? Ce a ba wani dalili ba. Za ka iya zuwa yanzu? Ina ma kan hanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana zuwa sai ce to a tsaya, ɗauki buɗe jakancan, akwai 300,000, raba biyu. Za ka fara jiya ce ranka da ai ka san halin da ake ciki, rabuwa biyu ba zai, a'a akwai sauran almajirai, ta a ranka da bari dan ɗauki wannan. To shi yasa Allah ya ce wa yutuna za, ai tsarkake dukiyar ba dukiyar kanta kadai ba ne, kai ma Allah zai tsarkake ka. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Zaka ji ka ce da an ce wani shi a mutumin kirki ne, to yaya ce na ce ma dai mutumin kirki ne ko? Kaji alladhina yuqimuna salata, suna tsaida sallah, wa yutuna zakata, suna ba da zakka, sadaka, wa hum bil akhirati, game da inin ƙarshe, wa hum bil akhirati, game da inin ƙarshe, hum su yuqinuna, sun sakarkance in an mutu za a tashi, za a yi hukunci. Kuma duk wanda ya je lahira ba da alqur'ani ba kafiri ne, kafiri ne, kafiri ne, kafiri ne. Duk wanda ya tafi lahira bai aiki da alqur'ani ba, bai yi imani da alqur'ani ba, bai tsaya akan alqur'ani ba, bai mutu yana riƙe da alqur'ani ba, ko dan waye an ne ya mutu. Ka ji abin da Allah ya gaya ma Annabi Muhammadu Rasulullah, ya ce fastamsik.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Ya ƙara maka gaba.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Me ya ce masa? Ya ce a Annabi Muhammad, kai muka turo, fastamsik, ka yi riko, ka yi riko, ka yi riko, ka riƙa cikin zuciyarka, billazi auhayna ilayka, da abin nan da muka baka shine Qur'ani.
Sai Allah bai ce mace, sai ce Qur'ani, wa innahu shi alqur'ana, wa innahu shi alqur'ana la zikrun laka. In kana neman zikiri, karatun Qur'ani. Duk mai neman zikiri ya zo wajen Qur'ani. Sai Allah ya ce wali qaumika, jama'an ma naka fa aikin su kenan. Kuma bai rufe ƙofa bai ce to wa sawfa tusaluna, za a tambaye ka kiyama. Ka ji qawaidi, ka ji halari, ka ji ishmawi, ka ji kafirar dalailu. Jama'a, mu riƙe ƙur'anin mu. Ai ka ji cewa suke ma ƙur'anin ahlul qur'ani. Wallahi mun gode. A ce ƙur'ani na ahlul qur'an. Yanzu ga dattijo na wajen shekara 80, Malam Mustafa, tun daga Ashaka bai zo kasuwa Daura ba sai babban kasuwar. Abin da ya ɗaga shi daga can Alƙur'ani. A ƙofan gidansa muka je, shi kaɗai dai ya tsaya sai da ya kafa juma'a. Tun ƴan uwan suna tsoro ya tsaya Allah kadai. Kai, an yi lokacin da gwamnatin Gombe State na ɗagutu ta kira su aje a kashe su, Allah ya ƙwace su. Allah jikan Sarkin Gombe na wannan lokaci, Allah shafe masa, Allah shafe masa. Ya ce kuna wane ku rufe masallacin, zan sa a buɗe. Suka rufe. Sarkin Gombe ya ce ku je ku buɗe. Yanzu na ake mana magana, a'a, ai ba wai sarki Allah ne masa, a'a, ba ma cikin wannan jam'iyyar. Sarki ya kira su, gwamna ya ba da umarni, awa ɗaya ne ya rage tsakani, sai Allah ya kare, sai gwamnan ya tuna ɗan ƙwayan ya ce a ai sarki ko ya dawo daga tafiya. Ana kama sarki, sarki ya ce a to a wannan ai jama'a na ne, ba naka ba ne gwamna, talakawa na ne, kai tafiyarka ka bar su a gabana. Sarki ya sauka a kujera, Shehu kenan, ya zauna gaban su, gashi na Malam Mustapha a zaune. Sarki ya zauna a ƙasa, su ma suka zauna. Ya ce kuma bayani, suka ce ƙur'ani ne zalla, kuma shi za mu riƙe har zuwa ranar tashi. Innahu fityatun amanu bi rabbihim.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Qur'ani, kaji Qur'ani, kaji Qur'ani. Ashe an yi abin shekara ɗarruka ma baya can. Suka ce mu fa Qur'ani ne kadai, mu ba ma Boko Haramu, mu ba ma Shi'a, mu ba ma Izala, kuma akan wannan Qur'ani in za a ɗauki ranmu, a ɗauki ranmu akai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yau ga su zaune, ya buɗe masallaci Juma'a, kuma Qur'anin ana kai daga can tasowan Qur'ani. Allah ka karɓi mu cikin ahlul Qur'ani, ka tada mu cikin ahlul Qur'ani. Kayi da gaske fa, kayi da gaske fa, kakka yaudari kanka fa, kayi da gaske fa. Yace ula'ika wa'yancan ala hudan, suna bisa kan shirya, min rabbihim, daga ubangijinsu, wa ula'ika wa'yancan humul muflihuna. Kaji Qur'ani sai ce wa'yancan, bai ce wa'yannan ba. Kuma ga ni da kai muna zaune, ashe gwarazan sai an yi da gaske. To muna so mu ji wa minan
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزؤا أولئك لهم عذاب مهين.
Qur'ani kenan. Yanzu da mu muka rubuta ce kaga an shiryo yadda za a riƙa cin mutuncin jama'a. A'a, Qur'ani sai ce wa minan nasi. Haka yake sarkin baka, wa minan nasi, wa minan nasi, ya ce daga cikin al'umma, jama'a. O'o, Qur'ani, wa minan nasi, daga cikin jama'a, mutane, man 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 man, namiji, mace, tsoho, yaro, kowaye ya shiga. Man yashtari, akwai waɗanda ke zaɓar. Man yashtari, akwai waɗanda ke saya. Man yashtari, akwai wanda ke tafiya ya zaƙulo lahawal hadisi, zancen banza na mutanen banza, ya kawo mutanen banza, liyudilla an sabilillah, dun ya toshe mutane, ya raba su da hanyar Allah. A'a, su Qur'ani manya. Yace kuma bigairi ilmin, wasali biyu yayi da kai nake yi, bigairi ilmin, wasali biyu yayi, bigairi ilmin, babu sani. Duk wani littafi ba Alqur'ani ba, na jahili ne da jahila da jahilin malami.
Wani malamin Qur'ani na duniya, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana rahama, ya ce annasu a ada'un lima jahilu. Mutane na gaba da abin da ba su sani ba. Mutane ba su san darajar Qur'ani ba, ba su san falalan Qur'ani ba, ba su san darajar da ke cikin Qur'ani ba. Ya ce a suna ɓadda su, su raba su da Alƙur'ani bi gairi ilmin, kuma wa yattakizu ina rakoyi ku zuwan kenan, ina kaza. A'a, kalman da ka ce raka'a, wannan kalma mai Buhari ya fara faɗa? Ba da ku nake ba, wannan kalma da kai nake yi malam. Wannan kalma na raka'a, kalmar raka'a mai Buhari ya fara faɗa? Wannan kalma na raka'a fa, na Maryam ma an ba ta umarni ta yi kafin manzon Allah ya zo, kafin kakanka kai ya zo. Aka ce ya Maryam qunati.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Ba mai Buhari fa, ba mai Muslim. Ya ce ya Maryam, ƙasƙantar da kai lirabbiki, ga ubangijinki, wasjidi, ki kai goshinki ƙasa, warka'i, kame gwiwa. Sai ce ma'ar raki ina da masu kamawa. Shi kuma Balarabe da ka ce irka, ya san ka kame gwiwa ne. Da kana jin Larabci, in ka ji suna zanga-zanga, suna ma gwamnati faɗa, sai ka ji suna cewa la narka li ahadin fil alam, la narka ahadin. Anta jahilun min al juhala, gabiyun min al agabiya, safihun min al sufaha. Man ai kama gwiwa ne. Maryam ma gabaki ɗai ta yi wannan, ba aika kan mai Buhari da Musulmi ba. Kai ɗin, kai da kai nake magana. Kafin ka karanta ƙawa'idi, tsakaninka da wanda baka so Allah. Domin wanda kake ce tsakaninka da Allah to mumini ne, tsakaninka da wanda kake gaba da shi Allah. Da kake sallar da komai kuma kana yi, baka gan shi Alƙur'anin ba, daga ina ka ɗauko shi? Kaji kuma fa me ahalarinka ya ce, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Tsohoi ya ce bai ma dace ga kai baligi ka yi aiki ba ba tare da Allah ne ya ce ka yi ba. Alga ta mana yaya haka? Kuma an yi hawa uku. Hawan farko, ‘yan ɗariƙa sun zo sun ce suna ganin Allah, suka ce suna kaza, suna cin abinci da Allah, suna rawa da Allah. Sai aka ce ga Ahlus Sunna wal Jama'a, aka ce ai ɗan ɗariƙa kafiri ne, aka ɗauki abinsu aka buge su da shi. To yau ga nurun ala nurin, qad ja'akum nurun min Allah, qad ja'akum nurun. Kuma ya ce ne?
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Ja'akum ya taho, ya taho, ba minan nabiyyi ba, ba minal mala'ika ba, ba minal ulama'i ba, ba minal shuyi ba, minallahi, daga Allah. Sai ce nurun, wani irin haske, nurun, wani irin haske. Ba ai wani haske kaman Qur'ani ba, babu wani haske kaman Qur'ani. Saboda haka ya ahlul Qur'an, mu yi aiki kawai. Yace kuma wa kitabun mubin, littafin da zai nuna maka yaya tafiyar take. Kaji Malam Yunusa Bakano ce maka yayi wawa shine wanda bai san Qur'ani ba. Dolo, in kana neman cikakken dolo wawa wanda ya hasara, wanda ya zo duniya bai san Qur'ani ba. Ai ya san ilimin Faransanci, ya san ilimin Turanci, ce muna jin ka dai. Ka san saƙon Allah? Jama'a, halittu guda tara duk duniya ba mai baka su sai Allah. In ka dubi idonka, in ka dubi hancinka, in ka dubi kunnuwarka, in ka dubi bakinka, in ka dubi duburarka, In ka dubi azzakarinka, in ke ma kika dubi farjinki, ba uban ubanki ya miki ba, Allah ne wannan kayan don ga maka. Kuma yanzu a ɗago ka a ce ka zo ka riƙe ƙur'ani, ka ce masu ƙur'ani kafirai ne, jahilai ne, masu kawo faɗa ne. Kuma in ka tafi asuba yayi ƙur'ani za ka yi sallah da shi. Kai in ba mahaukaci ba ne, wani irin mutum ne kai? Da ka zo sallah ba ka karanta wani littafi a ko'ina kake a duniya sai wannan littafi. A man yashtari lahawal hadis, yashashen zance. Sai aka ce ai dalilin saukan wannan, inji manyan, ai wata rana ne wani ya zo daga ƙasan Sham ya zo Makka da labarai, annabi na karanta Alƙur'ani, shi kuma yana karanta labarai. Wannan hadisi ingantacce ne, na yarda da wannan hadisi. Ai labaran su ne wayannan hadisan na ƙarya. Dai dullan an sabilillahi, dun su ɓadda mutane daga hanyar Allah, bi gairi ilmin, babu sani. Wa yattakizuha, sun riƙe ta huzuwan, abin iskili. Ulaika, wa'ancan, lahum azabun, suna da azaba ta walakanci. Ya ƴan uwa, ya ƴan uwa, arziki ya samu sai kuma yadda za a bi a ci. Arziki ya samu sai yadda za a bi a aikata. Allah adali ne, ba a yi adali kaman Allah ba. Annabi Ludu yana da matarsa, yana son ta, tana son shi, amma ita ba littafin Allah take bi ba, ta yaudare shi. Allah ya a labarin da Allah ya ba mu mun yadda ita ‘yar wuta ce. Fir'auna, babu wani anne a duniya da zai yi kaman Fir'auna. Sai Allah kuma ce yana da mata, kuma matan mumina. Su haɗa bargo, su yi jiki, su sadu, su yi komai kamar yadda kake da iyalinka ta halal. Mijin kafiri ya ce shi Allah ne, amma ita madam mumina, madam sai ma ta ce, "Allah ka gina min gida cikin aljanna." Ashe zamanta da Fir'auna, laifin Fir'auna bai shafe ta ba. Allah adali. A ga Annabi Ibrahim da mahaifinsa, mahaifin ya karkace, Ibrahim ya miƙe. Ga Nuhu da ɗansa, ɗan ya karkace, Nuhu ya miƙe. I'malu fa sayarallahu amalakum wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Saboda kawai na ƙungiyoyi, wannan Izala, wannan ɗariƙa, wannan Shi'a, wannan Sunni, wannan waye, Allah ya warware matsalan a aya guda ɗaya, ya ce wa jahidu fillahi.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتبيكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Me ce ne? Yace me gaba? Bayani.
ملة أبيكم إبراهيم.
Haka nake son ji.
هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Yaya? Ya ce?
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Na gode. Allah aya ɗaya ya warware matsalar duniya kaf ta ƙungiyoyi. Ya ce kun iya ƙoƙarin ka, mutukan ƙoƙari. Allah bai sanya kunci cikin addini, wannan bai bin wannan sallah, wannan bai cin yankan wannan, wannan bai yi kaza. Allah ya ce a'a, addini irin ta mahaifinku Ibrahim, wanda shi Ibrahim ya kira ku musulmai, ko wanda shi Allah huwa sammakumullahu muslimin, Allah ya kira ku musulmai min qablu, tuni kafin Annabi Muhammadu ma sunan mu musulmai. 79 ba muka kawo Izala Katsina, 1979. Daura, na zo Daura, an zo mun zo tawaga. Ɗazu nake gama tafi da 1981 muna Ƙofar Sarki. Kaji garin da musulmai da masallacin musulunci, an zo a musuluntar da su, a shigar da su ƙungiyar Yahudawa. Kaji ka gane, ashe dukkan.
Wa'annan tsari ta Yahudu ne, sunan mu musulmai. Ba mu da wata ƙungiya sunan kai da Allah ya zaɓa maka. Zaɓen Allah ne fa. In ma ka ɗauki fasaran Annabi Ibrahim ne, Annabi Ibrahim ne fa ya ce kai musulmi. Huwa sammakumul muslimina min qablu, ya ce wa fi haza liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum. Domin wannan kana musulmi ne, a matsayinka musulmi ne, Annabi Muhammadu zai ma shaida. Ah, to in ka ce Izala, to Annabi bai taɓa yin ta ba. Shi'a, Annabi Muhammadu bai taɓa yin shi ba. Salafun, Annabi Muhammadu bai taɓa yin shi ba. Ba shi aka kago shi. Kuma duk wani ɗan musulmi a arewa ko a yamma ko a kudu da ya kai an makaciya shekara 7 ko ma daga shekara 5, makarantar allo za a kai shi. Kai ɗauke ma yau an kawo islamiyya za a kai shi. Da an je abin da za a koya mai ya sallah, za a ce haddasana Abu Huraira. Ka san abin da za a faɗa masa. Wa iza tutula alaihim ayatuna.
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Allah ya ce to ba gashi nan ba, ba gashi mun taru ba. Duk nan da ka gamu da yawan mu da komai, in daga Daura yake Qur'ani ya kawo shi, daga Katsina Qur'ani, Kano Qur'ani, Neja Qur'ani, Kaduna Qur'ani, mu kada muke nan. Allah kai mana ruwan rahama duniya da lahira. Allah kai mana rahama duniya da lahira. Na farko Allah muna roƙo ka cusa mana tsoronka. Allah muna roƙo ka aminta da mu, ka sa mu aminta da kai, ka aminta da mu. Allah ka sanya mu ƙarƙashin radiyallahu anhu wa radu anhu. Yace zalika liman khashiya rabba. Allah ka ba mu iko mu yarda da kai kuma ka yarda da mu, buƙata ta biya. Mu yarda da kai 100 cikin 100 ko 1000 cikin 1000, kai kuma Allah ka yarda da mu. Ka bar mu da littafin nan, ka ba mu ikon aiki da shi, mu tsaya da mai zagi da mai suka su yi harkarsu. Mu ka bar mu mu tsaya akan wannan littafin haske da gida da waje, ka kintsa mu kan littafin. Ya ce wa iza tutule alaihi ayatuna, shi ake yanzu in ka karanta musu ayoyinmu, walle walla mustakbiran. Qur'ani kadai, Qur'ani kadai. Allah ya ce ka allam yasma'aha, kai ka ce bai taba jin an ce abi alqur'ani ba. Allah sai sake tashbihi ce ka anna fi uznaihi waqara, kai ka ce cikin kunnuwansu fala fala manya manya, kamar an ɗauko dalma ne an tusa a ciki. Allah ya ce Annabi Muhammadu ka gaya masa zan kona shi. Fabashir bi azabin nalim, za mu kona shi. Duk makiyin Qur'ani kona shi za a yi. Jama'a, an gwada fata ci, an taba gwadawa ba ɗaya ba. Ka taba jin an yi gobara an samu ƙawa'idi lafiya lau? Kana ji an taba gobara aka ce la ga Buhari akan toka da Musulmu, wallahi ba su ƙone ba. Ka taba gaji aka yi gobara aka ce da Risala da ƙawa'idi da Ahalari ba su ƙone ba? Kaji Malam Muhammad ya ce kurmus take gaba ki ɗaya. Ka gane? Wani mutum daga cikin birnin garinmu Ibbi, ƙauyenmu, yake ce mun wannan kalma da ka faɗa na taɓa gani. Ka san wane? Na ce na san shi. Shi aikinsa in ana azumi tashi yake da asuba yana ce a tashi, a tashi. Sai shege ta kama shi, sai je kama kifi, sai rumfan ciyawa ya aje, sai ɗora ƙur'aninsa a kan ciyawa ya yi ya tara, a sai ya bar wuta a ƙasa. Wuta da ya tashi sai ƙona ciyawan kaf, ƙur'ani na nan inda yake. To ka nutsu, mu ma mu nutsu. Ya kare ƙur'ani a nan mun gani. To haka in ka bi shi zai kare ka a lahira. Yanda ka ga ya kare ƙur'anin nan wuta bai ƙona shi ba, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya bi ƙur'an nan Allah ba zai ƙona shi ba.
Yanda kaga ya kona qawaidi da Ahalari da Ishmawi, duk wanda ya tallar bai tuba ba, ni dai na daɗe da fita. Ka gane, yayi tallan kuma ya aiki da shi. Yanda kaga qawaidin nan aka babbaka ta, aka kona ta, haka za a kona ka. Ga misali a fili, ka tsaya kana bata lokaci. Wani lokacin ma dun gwanintan mai gwanintan, hayakin ƙasan da tokar ƙasan wuta ne, bangon lafiya lau. Kwanan nan a masallaci namu nan Kaduna, wani bawan Allah ya zo gaya mana, da yake yana da rabon kuɗinsa tafi da sai ya buɗe tsakiyar Qur'ani ya sa kuɗinsa, sai dai ba ta kawo wutar ta tsiya, sai gida ta ƙone kaf. Qur'ani shi bai ƙone ba, yana buɗewa sai ga kuɗin. Ya ce Allah da iko, ya ce Allah da iko. Jama'a, ga abu a fili, ga abu a fili, kawai ana gaba don saboda tsaban iskanci irin na ɗan adam. Innal insana li rabbihi lakanud, innal insana lakafurun. Kafiri. Ga abu zahiri. Ka taba ganin an yi gobara an fidda dala'ilu? Wallahi ko Jazuli ne ke cike ya ƙone gaba ki ɗaya. Ga aya a fili, amma Qur'ani sai Allah ya ɗaga. Mun gani, kun gani, ba ma ji ba, ka gani, ka ji. 1963 ina ɗan jariri, aka yi gobara a gidan wani Babarbare, ɗan kwansu Malam Mustapha. Sai ya fito yana ina Qur'ani, ina shi gidan da ya ƙone kaf, ba abin da damu wannan Babarbare, Qur'aninsa, yana kuka. Sai wani yaro ya ce, ah, ga Qur'ani fa kan tsamiya an rataya. Qur'anin yana zuwa sai ga gafakarsa da Qur'ani akan tsamiya a rataye. Waye kai? 1963 ina ɗan jariri haka. Jama'a, ga abu nan kwance, amma sai in shi ya ga dama ka gane. Duk wannan hadisai daga Isra'ila ne. Allah ji kan Sunusi Gumbi, Allah ji kan Abubakar Gumi. Ana karatu sai aka ce haddasana Isra'ilu. Sunusi Gumbi ya ce mm. Sai Gumi ya ce kai ko bata abubuwa kake, wanga musulmi na. Kaji, ashe musulmi da ya ji Isra'il, ashe wai Israel ne ya rawaito. A rawaito, komin kyan abu in dai ba Allah ne ya faɗa ba, ƙarya ce. Sai ce innal ladzina amanu wa amilus salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Za su fita. Wa yake magana ne? Amanu billahi, sallah, azumin da Allah ya ce mu yi na Ramadan, duk wani azumi guda bakwai Alƙur'ani wannan kafara ce. Normal azumi shine na Ramadan. In kaga suna kayan su Litinin da Juma'a, ɗauki Ƙur'ani kai ta karatunka kawai. Idan ka ga mai kaman zai ga gari, ku yi magana da shi. In ka ga wanda ba zai ga gari ba, ɗauki littafinka. Ga mai girma Tafidan Daura, amin, muna tsaye da shi a cikin ƙaba, muna gaban wani dattijo, wani mutumin Zangon Daura, mahaddacin Ƙur'ani. Sai yana ta bayani, yana cewa ai duk wanda ke riƙe da Ƙur'ani, ko yana zina ko yana shan giya ko shi, wato yana so ya fassara zalimun li nafsihi, zai shiga aljanna. Sai tafi da ya ce malam zo mu tafi, gashi nan zaune, ya ce zo mu tafi. Mutumin Zangon Daura ne ai. Ya ce zo mu tafi. Na ce ranka dai ba, ya ce a zo mu tafi. Muka tafi, ya bani goro na ne tafiya ta. Eh, ah, to kaji shi fa ma da cin Qur'ani ne. Qur'ani ya ce wa minhum muqtasidu wa minhum sabiqun bil khairati. An ƙirga wayannan guda uku, sai ce to duk mahaddacin Qur'ani ko ya zalunci kansa, shi bai gano ba, muqtasidun ai shi za a ba takarda ta hannun dama, sabiqun bil khairati su kan ba check, zalimun bi nafsi wuta wuta wuta. Allah ne zai maka magana biyu.
Daren ma ya ce maka inna Allah la yuhibbu zalimi. Allah bai son azzalimi. Kar ka zalunci wani ba, kar ka zalunci dan uwanka, kar ka zalunci yan uwanka, kar ka zalunci ƴaƴanka, kar ka zalunci makwabtanka, kada ka zalunci kowa. Aikin ya ƙare. Kuma tambayar taka ce don kai kaga garin. Shi yasa ce innal ladzina amanu billahi wa rasuli. In an ce amanu, wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yarda da alqur'ani, wa amilu salihati, wa amilu salihati, wa amilu salihati, wa amilu salihati, lahum jannatun na'im. A'a, kana jin wajen wani sai da abinci sai ce shagalunka. A to a shagalunka shine jannatun na'im. Khalidina fiya, Allah ya ce za a dawoma ciki. Jama'a mu nutsu. Sai ce wa'adallahi haqqan, ya ce alkawarin Allah ko gaskiya ne. Inna Allah la yuhliful mi'ad. Allah ne wannan alkawarin. Duk zuwan mu nan da tsayuwan mu nan da numfashin mu nan, wallahi lada Allah ke zuba mana. Muna sauraron Qur'ani, muna yarda da shi, mun kuma nutsu da shi, kuma hankalin mu kwance. Ashe mun samu babban nasara. Wa huwa al-aziz, Allah ya buwaya, buwayi gagar misali, alhakim gwani. Mu dubi dan uwanmu, malamin mu. In ina hira da malam Ya'o, ya ce ya je Kamaru, ya je sai da yan kunne, ya ce mun ya je Ghana, ya je Bini, ya je Togo, ya je Nijar, tun ba mu haɗu ba, ya je caji, bai tallan komai sai Alƙur'ani. Shekarunsu a duniya kaf tallan Ƙur'ani yake. Aka samu yan kaɗan suka karɓa, munafukai suka shiga. Kuma kai ya tsaya ya tafi. Amin. Kuma ba mu da wani malami a Najeriya kaman shi. Ku saurari ni. Shi ranar da ya ji ma ƙur'ani muna yi, sai ya ce marabe cakai da Bugaje. Waye sunan shi ne? Dauda Bugaje. Ya ce ai ba mu ga zama ba. Allah ya haɗa mu da maluman nan mu je mu gansu, tafiyan mu ɗaya ne, mu tafi kawai. Yana zuwa muka ce to ka shirya? Eh. Sai garin Katsina. Muka je muka yi sallah a fada. Na ce ya za ka yi sallah nan? Ku je ku buɗe naku kuma, don ka ci gaba da wa'azi da alƙur'anin ka zalla ba gauraye. Nan da za a ce Jundubi ya ce, ran nan ana tafiya da Jundubi ya haɗu da Matutu, sai Matutu ya ce ƙarya ne, ga ƙalar lahu. Bai ko tsaya ba sai ga masallaci, sai ga wa'azi, har ya koma ga Allah. Bai sai da wani abu, bai kuma banda malam a tsaye yake, ba irin maragwaye da muke zama ba, har ya koma ga Allah. Kuma zai yi da safe, zai yi da yamma, zai yi da daddare, gogana bai gaji ba. Wannan da wannan aiki ya koma ga Allah, babu wani mutum da muka gani kamar wannan Allah. Saboda haka ya jama'a, a tsaya fa. Bahaushe da ya so tsiya ya ce da na gaba ake ganin zurfin, to mu wannan da na gaba muke ganin rahama. Kai ne kace zurfin ruwa, shi ba Fulatani da yake yana da hankali, ba kai Bahaushe ba, sandansa ya jefa sai ruwa ta yi gar, ya da ka haƙuri da kashi mutum. Kai kuwa da ka zo sai ka jefa kafanka ka tafi. Ya rage kujera. Ka gane? Khalaqa samawati bi ghairi amad.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة.
Nagode.
وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Allah ya ce shi ya halicci sammai bakwai. Kaga rufin gidanka da ka cire turakun sai ka zauna ƙasa, lahira zaka. Amma ya ce na yi sammai guda bakwai bi gairi amadin, babu wani ginshiki. Da ya zo sai ce tarauna, ai kuna ganinta, akwai ginshiki? Aka kai inda wata yake ka taba. Ina abin da mai kawa'idi da Ahalari da Buhari da Muslim suka halitta?
Ya ce wa alqa fil ardi rawasiya, ya ce kuma na halitta, na jefa a kan ƙasa duwatsu, an tamida bikum, don kada ƙasar ta juya da ku. Allah mun gode. Wa batha fiha min kulli dabba. Ka dubi daji man, ka je tashan dabbobin daji, ka ga iya halittun da Maliki yayi. Wa anzalna minas sama'i ma'a. Allah ya ce mun saukar, yanzu gashi mun yi roƙo, ai ya ara mana ruwa ake yi. Muka roƙe shi ya ara mana wannan lokaci mu isar da saƙo, kuma Allah ya ara mana. Tun ranar da za a yi wa'azi na ce damuna, na ce a Allah ya ara mana. Mun koyo karatu ne daga malaminmu Malam Sa'idu Dallaji. Mun je Suleja, garin su Alhaji Tasi'u, garin su Miloniya, garin su Malam Isa nawa marigayi, Allah ji kan maza. Ana ruwa sai su Dallaji ya fito waje, ya ce Allah ka ara mana minti 5 mu je mu isar da saƙonka, in mun gama mun dawo ka saukar. Muka je muka gama wa'azi, muna zuwa da marigayi Malam Yawo, muna sauka ruwan sama na sauka. Nace kaga fa wannan waliyin fa yayi roƙo, in za mu shiga ɗaki mu shiga ɗaki. Malam Sa'idu Dallaji nawa. To Allah tun rana muna ce Allah ka ara mana mu isar da sako, kuma ya ara mana. Fa ambatna fiha min kulli zawjin karim. Duk irin ganyen da kike nema, kake nema mai magani, da damuna yayi zaka same shi. To Allah sai ce mai Modibo.
هذا خلق الله.
Aha.
فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Allah ya ce to wannan halittan Allah ne, to ku gwada min abin da mai Buhari da Muslimu da Lata da Uzza da Maliku da Shafi'i, ma za khalaqal ladina min dunihi. Abinda ba Allah, wanda ke koma bayan Allah mai ya halitta. Allah ce azzalumai na cikin bata. Shi yasa Qur'ani bai da ai tashin hankali ba. Qur'ani bai kira a zage-zage ba. Qur'ani bai kira a yi ɓace-ɓace ba. Qur'ani bai kira a yi jayayya na faɗa ba. In za a yi gaddama a nan garin, ga mai girma Tafidan Daura, ban taɓa ganin shi ba, shi gaskiya yake so. Kaduna je saman na ga ƙatuwar moto. To ƙasa almajiri in ya ga baƙo, ga ƙatuwar moto ya shawo rawani. Ya aka ce yara suka ce ga wani babban bako. Kasan shi talaka in ya zo ƙaramin bako, to me zai maka? Nauyi ne kan nauyi, kallon alama lahu. Muka gaisa, na ce karambani, na ce a kama ruwa fa, ban da ruwan. Na ce a kama ruwa, ya ce a'a. Ka san abin da ya kawo ni? Na ce a'a. Ya ce ka san Malam Jafar? Na ce ina jin sunan shi. Ya ce to ka yadda in haɗa ku ku yi makabala? Na ce alhamdulillah. Ya ce to na barka lafiya. Ya karɓi waya na karɓi nashi. Ya aje min 50,000 na wancan shekarun. Na kira aran ma, na ce to ta samu. Ya ce yaya? Na ce Tafidan Daura ya zo ya aje 50,000. Ya ce suna ina? Na ce a'a, mu yi bayani dai. Ce za mu je Daura makabala, ni zan yi da Jafar. Sai aran ya ce don Allah, don son Allah, in an je ni ka bar mun. Na ce na bar maka. Sai muka shiga kasafi, muna zaune, sai tafi da ya ce to fa ya ce ba zai zo ba. Ga tafi da zaune, ya ce ba zai zo ba, sai dai ku zo ku yi wa'azi, in kun tafi a zo a rusa. To kasan gaba da gaba da Ƙur'ani akwai wahala. Ƙur'ani kundi, kaji Bahaushe fa ce Ƙur'ani babban kundi, wato akwai wasu ƙanƙananan kundaye na banza. Kaji ya ce a zo a haɗu fuska da fuska. Shi kuwa haɗuwa fuska da fuska da Ƙur'ani na mutum biyu ne. Na farko jahilin da bai san Ƙur'ani ba. Na uku mai rabo. Na biyu mai rabo. Wanda ke da rabo zai zo ji, da ya ji sai ya miƙa wuya. Wani bai ɗauka haka take ba. Ai kuna jin makabalolinmu, wasu ma sato su ake yi. Wallahi sato su ake yi.
Yanzu kamar na Hassan Jega, sato shi aka yi, cewa yayi duk mai sauraron wa'azin nan namu kahiri ne. Abokin shi ko ya zo nan, Aliyu, Aliyu yana sai da motoci, ya ce, "Mallam, moton gafa ta kasa sayuwa, ko kana raka ni Gusau?" Suka iso Gusau, ya shiga wani wuri ya dabara, ya ce, "Malam, an ce moton ga sai Kaduna." Ya ce, "To ba ma tafiya." Suna zuwa Kaduna, sai je hotel ɗin da ke kusa da gidana, sai ya sauka, sai lallabo shi kadai, ya ce, "Mallam, Allah ya mana arziki yau." Na ce, "To yaya, Aliyu?" Ya ce, "Mallam, yan nan mai ɓace-ɓace ya taho." Na ce, "Ka taho da shi?" Ya ce, "Eh." Na ce, "A je a kira Bahaɗeji, a kira Sani ɗan agaji." Na ce, "Kakku ƙara kowa, a zo da ƙasar a aje, kada kowa ya zo." Na ce, "Je ka soma abinci." Ya ci. Sai da suka gama sai ce, "Mallam," ya ce, "Allah ya mana arziki yau." Ya ce, "To kamar yaya, an sai da moto?" Ya ce, "Ina malamin ga mai ɓace-ɓace?" Ya ce, "Ga gida nai." A'a, in dai ka ji kasan Hassan Jega, ya ce, "Nan gidan?" Ya ce, "Ƙofan garkashi ne." Ya ce, "Kai ko Ali ana faɗawa haka?" Ya ce, "A'a, mu tai kawai, ka ƙure mana shi mu huta." Ka gani, ba wai ya zo gaba da gaba ba ne. Ƙur'anin, duk malamin duniya ya san ƙur'ani. Kuma izalar da muka yawo fa da ƙur'ani muka kafirta 'yan ɗariƙa. Da muka duba a Jawahirin Ma'ani, shafi 136 cikin Jawahirin Ma'ani, ba Rimahu ba, aka ce in an yi Salatul Fati kafa ɗaya tana daidai da saukan ƙur'ani shida, in an ƙara so ɗaya tana daidai da saukan ƙur'ani so 6,000. Sai muka lallaɓo muka je Suratul Isra'i, muka ce, "Qul la in ijtama'atul
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Ka ji magana, sai ka ga ɗan ɗariƙa ya haka, shi ya manta da ayan, falalan yake kallo. Su kuma waɗanda muka ɗauka kiragai, aji Allahu akbar, sai shiru. Mu ce, to kaji Allah ya ce fa, kul, ka ce annabi, la inistama'atil linsu wal jinnu. Idan an ce insu, ba jahili ba mai faskare bai da ilimi. Al'insu mutum mai ilimi, aljinnu aljanin da ke da ilimi. Ai ba a tara mara ilimi a harkan ilimi. La ijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alqur'ani, ai wannan kaman alqur'ani. Allah ya ce la yatuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ko da malaman aljanu da malaman mutane sun kai fasaha sun kure, ba za a yi kaman qur'ani ba. Sai ga an gama da ɗan ɗariƙa. Ah, to yau ma ai shine inda wani littafi kaman qur'ani a kawo mana shi. Duk waɗannan hadisai ba a sallah da su, ba a roƙon Allah da su, ko laƙani ne in dai ana so ya ci ya yi amfani, sai a ce ɗauki wancan aya ka haɗa da wannan aya. Ka taɓa jin wani hadisi? Ah, subhanallahi da ake baka alƙur'ani yake, la ilaha illallah alƙur'ani yake, istighfari a alƙur'ani yake. Eh, yawa kamar ɗan takara bai taɓa zuwa ce algata malai su a sauke mun hadisi so 1000. Ka taɓa gani? Jama'a, don Allah mu taimaka ma kanmu, mu gane don Allah da kanmu da kanmu da Allah. Eh, amma da ya zo sauka wajen Abdulhamidu Ganga, zai ce, algata malam, ina takara nake so, ina so in zama ciyaman a Daura ta yamma ko ta kudu, buƙata na a sauke min Qur'ani so 1000. Kai kuma in baka da kai sai ka ce, to 1000 yayi yawa. A'a, Allah shi biya. Mai ruwanka da wai 1000 yayi yawa? Karbi dubun. 1000 za a yana za a yi shi a miliyan 40. Ka kama miliyan 20 ne in maka rabin dubun a can. Allah ya kama arziki ka ƙi karanta ƙur'ani.
Ko sauka ɗaya kai mai kyau shi zai biya. To abin da muke tambaya, ka taɓa ji in ji tafi da ya ce, ka taɓa ji ya ce a masaukan hadisi 1000? Jama'a, wannan shirme ne fa. Mu masu ƙur'ani fa mu gyara, don Allah, don son Allah mu gyara, mu taimaka fa don Allah, mu taimaka ma ƴan uwanmu, mu girmama na gabanmu, mu girmama malumanmu, mu girmama malumanmu. Kana zaune a gefen masallaci baka da aiki sai zagin malaminka, kai munafiki ne, munafiki ne kai, kai munafiki ne, kai ba mumini ba ne, kai dan iska ne a cikin muminai. Kuma kamar da Malam Yunus ya ce mana, ai duk taro ana kuskure. Ya ɗana Malam Aminu Zakariya ya ce ana to da kaga kuskure ka faɗa a gyara. Innamal mu'minuna ai shine ikhwatun din. Eh, na faɗa ba za a da ba, ka faɗa? Ai baka faɗa ba. Jama'a, taro yayi kyau. Malam Yusufu ya matsa mu in sauka, amma sai na karanta maganar Luqmanu don na faɗa. Me ya ce dattijo?
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Allah ya ce ya ba Luqmanu ilimi. Walaqad atayna Luqmanal hikmata, ai walaqad atayna Luqmanal ilma, mun ba Luqmanu ilimi. A wanda ko aka bashi ilimi muka ce masa anushkur lillah, ka gode wa Allah. Ka dubi ilimin Qur'ani da Allah ya baka ka haddace, ka dubi ilimin Qur'ani da Allah ya baka har kana fassara Qur'ani, har in ka fito ce akramaka Allah, Allah ya mutunta ka, ga gafarta malam, Allah ya gafarta ma. To ka gode wa Allah. Wa man yashkur, wanda duk ya dora godewa wa Allah, fa inna ma yashkuru, yana godiya da nafsi. Godiya ka ce Allah na gode, ka yi aiki da abin da ya turo, shine godiya. Wa man kafara, wanda yake aikin, fa inna Allah ganiyun hamid. Allah dai ba zai shiga aljanna ba, Allah ba zai shiga wuta ba, kamar da malamai suka ce Allah in wutan yayi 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 su ya gagara, Allah sai ɗauki babban yatsan sai danna wuta da shi. Wannan littafi mara tsarki Buhari shi ya rawaito. To ya Modibo.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Ya ce ko ka tuna Annabi Muhammadu ba ka wata rana Luqmanu ya faɗa ma ɗansa, wa huwa shi Luqmanu ya izu yana ma ɗan wa'azi. A'a, kai uba ma za ka ma ‘ya'ya kenan, ka yi faɗa, wata ran ka yi lallashi. Shi yaro duk na duniya yana abokin gaba da karatu da sana'a. Duk yaron duniya a kowane ƙasa bai buƙatan karatu, bai buƙatan sana'a, amma in yi karatun ya yi gaba sai idon sai buɗe ce ashe abin na da kyau. Shi da ya zo sai ce ya bunaya, ya ɗan yaro na, la tushrik billah, kar ka ɗauki wani ka haɗa da Allah. Ga ƙur'ani, ga wani littafi, ga Allah ga wani ƙato, ga Allah ga gausu, ga Allah ga Tijjani, ga Allah ga Maliku, ga Allah ga Ibnu Taymiyya, daga Allah ba kowa. La tushrik billah, kada ka haɗa wani da Allah. Inna shirka, haɗa wani da Allah, la zulmun, wannan babban zalunci ne. Ya sifanta azabtin ɗinta azimun, da girman gaske abin. Ga ƙur'ani ga wani littafi, kai an yi gwari in ji ba gwari. Ga ƙur'ani kuma a ce an samu wani littafi, an ji kunya kuwa, an ɓaci. Sai ce wa wasainal
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Me ya ce? Ina za koma? Sannu malam, Allah shi buɗa, Allah shi buɗa, Allah shi buɗa. Amma Allah sa ka kai katon tumbi irin na ya ce wa wasainal insana, ya ce na yi umarni, na yi wasicci ga ɗa, in ji Allah, bi walidaihi, duk mutum inda yake ya kula da mahaifinsa da mahaifiyarsa. Sai Allah ya kira wacce a cikin biyun tafi wahala, ya ce hamalatu ummuhu, ai uwar ta ɗau ciki wahanan bisa wahala, ala wahanin bisa wahala, wahanan bisa rauni. Tun da aka yi cikin kafa gauta ake ci, shi yasa ka zo da ɗacin rai. Afakallahu Malam Muhammadu, in an kawo abinci ta ci kaf, ta ce ni gauta nake so kawai, sai ka ce babur na faɗa. Ka gani rauni bisa kan rauni, in an zo kaɗan amai, uwar fa amai take yi, ba abincin ciki take sha, wata ruwa ma take so kawai ta sha, wata ma da an zo da nama sai ta ce yana wari. Oh, yau kuma Suleimanu an zo duniya uwa ce ba komi ba, Suleimanu kuma yau an zo duniya uban ma ba komi ba. Anya ko kana ganin abin ko zai yi daidai? Wahanan, in ji Allah, cikin bisa wahala, bisa rauni, ala ya ce kai wa fisaluhu, ta raba katon naka da nono fi amaini shekara 2, wata 24 ana fama da kai Muhammadu, fama da kai ake fa. Na yau kuma gashi ma an ƙara mana pampas naira 80 za a saya. Na jiya za a buɗe kafa ne ka gama kashinka a wanke, a zo da wani abu a kwashe, ta yi sabon kaya za ta je suna ka yi amai, ba dama a take ka ce kaga kuma ɗan ladi dik, to ya za a yi da shi, sai a wanke ta tafi. Yanzu ita ce mutumiyar banza. Jama'a ahlul qur'ani, an ce tsohuwa na kira ko kai don Allah ka kama masa ni zan gaba, haba za ka gani. Allah ya ce a dawo, mu dawo, mu dawo. Sai ya ce anashkurli, ni da na halittar ni zaka fara godewa. Anashkurli, ni indi zaka fara godewa, wali wali, sannan ka gode ma mahaifiya da mahaifi. Amma in ka ki gode mun, ka ki kyautata musu, ilayyal masir, duk inda aka juya za a dawo wurina. Inna rabbaka, ka ji ba qur'ani, a kyautata ma iyaye, a bi su. Kai kana fata wai an ne da ya ciyar da ni, kai wawa. Kai fata Allah ya ta baka kana basu, in sun je sun so wani abu na turare ko wani abu su kawo maka. Me ya haɗa ka da talauci? Ga mai bayarwa kana jiran wani ƙato ya kawo maka. Haba wawa na. Allah ya ta baka, ya ta baka, ka ba su, su ma sun samo su baka. Yayin suka girma, kana jira sai sun girma ya azurta ka. Allahu allazi khalaqakum summa razaqakum.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
To, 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 shine da ka subhanahu wa ta'ala zai azurta ka, zai azurta su, zai ciyar da kai, zai ciyar da su, ai za su taimake ka. Koma wurin Allah, riƙe Allah, ka ce su samu, ka ce Allah ka ba su, ka bani, ka ba su, ka ba. In sun samu su yi maka, kai ma ka ci gaba kai masu, ku koma cikin mutunci. Kai baka da aiki kenan sai dai sun kawo. Ina ruwanka da wannan? Ga wanda nashi bai karewa, ma inda kun yanfadun wa ma inda lahi ba. Ka zo gabi wawa, ga littafin Allah ya wayar da kai. Ai na je Chicago, me ka je kayo? Ai ka bar addini anan. Addini ko shine wayan littafi, babu wani wayan littafi kamar Alqur'ani.
Kitabullahi, kitabullahi, kitabullahi. To duk da wannan daraja nasu, in suka ce ka yi Izala ko ɗariƙa ko Shi'a ko Fitiyanu ko Jindillahi ko Malikiya ko Shafi'iyya, wa in jahada
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce in iyayen suka yaƙe ka, aka lallashe ka, aka jawo kawunnai da waye, ka do haɗa wani da wani, ga ƙur'ani ga wani littafi, abin da baka da ilimi a kai, ba ni na ce ba, kaka bi su. Kaji Allah, fala tudihuma, kada ma ka bi su. To in ba ka yi ba, in dai ƙur'anin mai ta tsine, in dai Kala Kato, zan tsine maka. Ah, ya tsina dama ai in ya tsine mai sa hannun shine Allah. To ai ya ƙi bin Allah, kai ka bi Allah, to tsinuwan ba inda za ta. Oh Allah ya ce amma duk da sun yi tawaye, ka musu tawaye, wa sahihu ma fi duniya ma'rufan, ka musu abin alheri, ka samo kaya a ba su in ba su da shi, in ma yana da shi, ka ga wani turare, baba ga wani turare nan, ga wani shadda nan daga Dubai ne, ko a nan Katsina ake, kace ka ganta, ai ka ga design din ma daga Dubai ne, kai Allah maka albarka. Ko ransa a ɓace ya ce Allah shi ma albarka, kuma ka riƙe littafin Allah, albarkan zai same ka. Allah ya ce wata bi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar wanda suka mai da al'amari zuwa gare mu mana. Ya ce summa ilayya marji'ukum, ai da uwar da uban da ma waye da waye, Allah ya ce wuri na za a dawo, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Duk abin da muka yi, duk abin da kuka yi, duk wannan taron ma sai an tambaye mu yaya take. Ya ce shirka kuma ya bunayya.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Allah ya ce ɗa, kar ka haɗa wani da Allah, kar ka ɗauki Ƙur'ani ka haɗa da wani ƙaton littafi, ko ka yi kana musulunci, kana ƙungiya ko kana ɗariƙa. Ya ce ya bunayya, ya ɗana, innaha, ita shirka, in taku, in ta kasance kwatankwacin ƙwayar zalla, ƙwayar zarra akan ƙasa, fata kun fi sahara, ko tana cikin fata dutse, au fi samawati, in dai shirka ne, ko tana cikin sama ko tana cikin ƙasa, Allah ya ce zan zo da ita ranar tashin kiyama. Ya ti bi Allah, ya ti bi Allah, ya ti bi Allah. Allah ya ce zan zo, ba ƙungiya kai ba, sai an tambaye ka. Inna Allah, haƙiƙa Allah, latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, kabiru. Allah zai ba da labari. To ya ba ɗan nashi wani umarni.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Ya ce ya yaro na, tsayi da sallah, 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 sallah. Wanda ya ce ba la'asar kafiri ne, wanda ya ce ba magariba kafiri ne. Sallolin nan da ka gansu haka suka zo Alƙur'ani, kalmomin sallolin ma as-sala, sadun, lamun, alifun, wawun, ta'u, biyar ne. Sallolin ma lokaci biyar ne. An ne kakkai ka bari abinka. Ya bunayya aqimus sala, sallah, sallah. Ah, wa amur bil ma'ruf, kai wa'azi, kai wa'azi, kai wa'azi, kai wa'azi. Ah, wanha, yaro ka hana, anil munkar, duk abin da bai da kyau. Buhari, Muslimun, Turmuzi, Abu Dauda, zina, shan giya, caca, ƙarya, al munkar ne. Allah baya son su, yana kyaman su gabaki ɗaya. Ah, wasbir saurayi, kai haƙuri alama asabaka. Ka zo kai wa'azi a tafi lafiya. Ai annabi, ai dai mutum na wa'azi na zage zage. Ah, to annabi an kore shi ba ya bar garin su. Kai dai ka san dan Daura da garin su. Duk inda dan Daura yake a duniya, da Asabar da Lahadi ko ina ke ce zan je gida. Duk dan gari baya so a raba shi da garin su. Aka raba annabin, shi bai iya wa'azin ba ne, aka raba shi daga Makka aka kai shi Madina kilomita 400. Wasbir, kai haƙuri, alama asabaka, inna zalika, juriya a tsaya a yi sallah a yi wa'azi, min azamin lumur, yana daga cikin manyan al'amurra. Aha, yaya?
ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Mumini, mumina, muminai, muminai, amanu, amanu. In ka yarda da Ƙur'ani, ka ji ayan nan. Wala tusair khaddaka linnasi. Kar ka zama mai sauƙi, wannan ya kira ka ya gaya ma maganan banza, wannan ya kira ka ya gaya ma maganan banza. Kar ka yarda da wannan fa. Kare da yawa, zo nan, zo nan, zo nan, ina kaza a Qur'ani. Shi tsoho ina ya gani yake yi? Ita tsohuwa mai cin goron a ina ta gani? Kakkar da kai wargi fa, kai ba mutumin banza ba ne, ba kare da biri ba ne. Wata ran ina gaban babban mutum, babba na gaske, mai ƙasa, sai wani ya tambaye ya ce, alga ta malam, nawa ne adadin aure na mutum zai? Na ce luxurio zai cika daidai luxurio. Babban mutumin da ke wurin sai ce, wannan fa ba irin 'yan iskan malaman ku ba ne, bar ganin shi yana nan, ni ma in na taba jimin ciwo zai yi. Kuɗin banzanka, mulkin banzanka, akwai abin da kai Qur'ani ne? Kakka ba da kuɗin, kakkai komai, shi da ya samu aikin zai biya mu. Kar ka zamo fa shashasha. Shine wala tusair khaddaka, nan shine khaddaka, ma'ana kada ka kaskan, ka zama wawa a cikin mutane. Sai kawo kuma la nahiya, wala tamshi fil ardi marha, kuma kar ka ƙara tafiya ƙasa, a yi magana da kai ma a kasa, riguna huɗu, ga alkyabba, ga dogon gemu, ga sanda, kaga mahaukaci ya bayyana, ba ma wanda zai tarbe ka. A'a, inda an ce assalamu alaikum, alaikum salam, lafiya malai Yusufu, lafiya ya gida, lafiya, ai tun jiya nake neman ka, ko zan same ka a gida, ko za mu iya magana, ga kaza na addini da ya same, ga kaza, to ka zo. Inna Allah la yuhibbu, baya so, kulla, dukkan, muhtalin, mai yawan takama, fakhur, mai yawan alfahari. Ba alfahari da imani, ba alfahari da ilimi, ba a ji, a'a, ka tafi tsaka. In ya zo lafiya lau, ku je lafiya lau. In shi shaƙi ne, ba shi an san sai tafi. Wa qasid fi ma
وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Allah ya ce ka tsakaita yaro na cikin tafiyarka, ka rintsa muryarka in za ka yi magana ƙasa ƙasa. Kaga sallan sama, wala ta jahar wala tukhafid wabtagi. Yace inna ankaral laswat, mafi kyaman muryoyi kaf, ya ce muryar jaki. Ai kaji malamai ma suka ce kukan jaki kukan yan wuta ne, kamar sun je sun ji. Kaji ashe sallan ma ka yi shi ƙasa ƙasa, haka ma magana ƙasa ƙasa. Allah shi biya, Allah shi biya, Allah shi biya. Ka gane? Ani sai na je kuri alam tarau mu je mana.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Haba mallam, ka ji Qur'ani, annan za mu mutu, zai karɓi ranmu da yardan Allah akan wannan littafi, kuma zai mana sakamako na alheri akan wannan littafi. Ka yi ta izalarka, ka mutu ahlus sunna, ka tashi ahlus sunna, ka mutu ɗan ɗariƙa, ka tashi ɗan ɗariƙa, ka mutu ba ko ɗan agwagwa, ka tashi ɗan agwagwa, ka je can ka karata. Mu dai Qur'ani zalla mun yadda, mun riƙe, mun kuma aminta a kansa. Yayi mana daidai Qur'ani, Qur'ani yayi mana daidai. Yace alam tarau, a ba ku leƙa ba ne, annallaha, haƙiƙa Allah, sakkara lakum ma fi samawati. Ka taɓa ganin wani mutum da kura ke wasa da shi? Ka taɓa ganin wani mutum da zaki ke, mutum ne ke wasa da zaki?
Mutum da ke wasa da kura, ai shi ne ya kore muku abin da ke cikin sama, wa ma fil ard, da abin da ke cikin ƙasa, wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ya lulluɓe ku da rigar ni'imansa bayyana da ɓoye. Amma wa minan nas, daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, me fillahi? Man yujadilu fi dinillahi, wawa. Man yujadilu, mai gardama, fi dinillahi, cikin addinin Allah, bighairi ilmi, bai san kai, mu ba mu taba ji ba. To ka taba zuwa makaranta? A wurin rini ka tashi fa, tun da ka tashi a wurin rini kake, me haɗa ka da karatu? Baka taba zuwa makarantar Qur'ani ba. Shi ma wancan ɗin na Pastor Gololo baka taba zuwa wurinsa ba. Kuma an zo ana maganar addini, ka yi tsara ka sa bakinka, ga kan najasa, ɗan najasa, jikan najasa. Ai maganan ilimi, ka taɓa jin za a yi taro na ilimi an kira jahilai? Ko nan garin aka ce za a yi taron 'ya'yan sarakuna, jikokin sarakuna ake tarawa. Da ka zo ɗan talaka ce, "Lafiya? Lafiya? Eh, na ji an za a yi taron." Ta suka ba mutane wuri da ai taron ilimi na sai masu ilimi, ilimin kuma na Alkur'ani. In an yi taron nan na ilimi, ilimi ake magana, kai ko ba abin da za ka faɗa. Wa minan nas kenan man yujadilu fillahi, fi dinillahi bighairi ilmi wala hudan, ba ma wata shirya, wala kitabin, a'a, su Qur'ani, wala kitabin, bai da ma wani littafi da ya zo sai ce munir, mai haskakawa. Munir, mai haskakawa. Qur'ani haskakawa yake yi. Babu wani littafi da yake haske mai haskakawa illa alqur'ana, sai dai Qur'ani. Ai jiya ne an gan shi, ai Mai Tatsine ne, Mai Tatsinen ya fi uban uban kama daraja. Ai wani, ai Kala Kato ne, Kala Kato. Ai Buhari da Musulmi shine Kala Kato. Duk wani littafi da ba Alkur'ani ba, ƙato ne ya rubuta. Ko ka yadda ko ka yadda, in dai littafi ne ba Alkur'ani ba, mai kashi, mai najasa, mummunan mutum shi ya rubuta shi. Ƙur'ani ko min indillahi. Ayan mu zai cika, ya ce, wa iza qila lahum
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
A'a, su Qur'ani maganin Buhari da Muslimu. A ba Qur'ani ba ka zo kai wannan magana. Nan garin Ɗan Fodiyo ya zo, kakana ya zo yana wa'azi da Abdullahi, sai wani gwani daga nan garin. Kana ɗaukan Hodiyo ne ya zo da musulunci? Akwai musulunci a garin nan sama da shekara 1000 kafin Ɗan Fodiyo. Ko sarautar da kake je an kai Sakkwato sarki musulmi, ai Turawa ne suka kirkire shi. Akwai musulunci nan cikin garin Daura. Gwani almahir na Daura ya ce, "Yaya za ka yi kana haɗa maza da mata?" Sai Shehu Ɗan Hudu ya ce, "Abdullahi, ba su amsa." Abdullahi Gwandu kaninsa ya ce, "A in wurin wa'azinmu shaidanu ba sa zuwa, duk macen da kaga ta zo nan mai imani ne." Ko ka ɗauka can a Sakkwato musuluncin shekara 200 ne da 50 ko da wani abu. Daura wajen 1000 ne, balle ka je Maiduguri, balle ka je Kano, laddin karatun da addinin. Wannan Turawa ne suka zo suka shirya kayansu, suka yi yadda suke so, suka bar mu inda muke so. Kai da aka zo yau ka ɗauka haka ne. Ina musulunci ya daɗe nan garin, ya daɗe a Katsina, da Katsinan Maraɗi, da wannan Katsina. Ko da aka taso daga Gold Coast Ghana an zo Katsinan Maraɗi da wannan Katsina da Daura, akwai musulunci, akwai jarakunan musulunci, arne bai wasa. Tafi ka karanta tarihin musulunci, ba sabo ba ne. Ɗan Fodiyo baka ji sunan shi aka ce mujaddadi ba? An za ka jaddada abu ko ka samu abu akwai kenan. Kajiya ko? Wallahi tallahi haka take, wallahi ka tambayi ubanka shi na faɗa ma wagga batu da na faɗi.
Ya ce wa iza qila lahum, idan aka ce masu ittabi'u, ku bi, ku bi, ku bi, shi ma ya kawo mu, ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar, ma anzalallahu, ba ma qala nabiyyu ba, ma anzalallahu, me Allah ya saukar musulmai? Ban ji ba, ban ji ba. Qalu, sai su ce bal nattabi'u ma wajanna alaihi aba'ana, mu dai abin da iyayen iyaye da maluma da kakanni shi muka sani. Sai Allah ya ce a'a, aw law kana shaytanu, ko da shaytan ne, shaytanu ne, ya da'uhu mu suke kiransu ila azabi sa'ir, zuwa ga azaba mai tsani. Duk wani littafi ba alqur'ani ba wuta zai kai ka. Ba a sallah da shi, ba a neman tsari da shi, bai da wani amfani. Ilimi na alqur'ani. Cikin wannan sura, kafin in rufe, akwai wata aya da ya ba da labari game da ilimin Allah. Ilimin Allah ne. Ya ce walawinna ma fil larali min
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
Kaji ayan yana gaban kumsa. Allah ya ce da wala wanda ma fil arli, da duk abin da ke kan ƙasa, nan shajaratin, in dai itaciya ce, a maidaita a kalamin alƙalami. Kaji alƙalamin ma ayan larabci na ƙur'ani ne. A kalamun plural, alƙaluma, a kalam alƙalami. A to ina ka samu alƙalami? Cikin ƙur'ani. Ba a ƙawa'idi ba, ba a halari ba, ba a ishmawi ba. Ka ɗauki alƙalamin Allah ka rubuta zancen banza. Kaji abin da Allah ya ce fa, ya ce duk abin da ke kan ƙasa su zamo alƙalami, wal baharu, tekuna, tekun, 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 min ba'di, bayan ma tekun ɗin a samu sab'at abhurin. Kafin bature ce ocean guda bakwai, Allah ya riga shi. Ka je firamare ana ai ocean bakwai ne, ka ɗauka nasara, ɓarawan banza a nan yake. Tip oloshin ji bai rabe. Ya ce sab'atu abhurin, tekuna guda bakwai su zama tawada, a yi ta rubuta. Sai ce ma nafidal kalimatullah, ma nafidal ilmullahi. Ai kalimatullahi ilmin Allah ne ai. Wa in ahadun minal mushrikina.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Sannu. Ta kai karatu ka jiyo, in ji mutumin laye, ta kai karatu o, ba sai da doya ba ne karatu, ba noma dankali ba ne shashasha. Duk sana'an duniya ilimi ya fi komi wahala. Duk wani abin da ke kan duniya gaba ki ɗaya kwata, ilimi shine gaba. Ko ka yadda ko ka yadda, dabara ya rage naka. Mai girma Tafida, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara mana falala. Yadda muka haɗu a nan, Allah ya sa mu cikin aljannan na'imi, Allah ya ja kwanan mu, ya mana albarka. Malamin mu Malam Ya'u, Allah ya ƙara masa ni'ima. Irin mutanen da suka wuce, irin su Muhammadu Ashaka, su irin Muhammadu Bello Kankara da sauran ƴan uwa da suka gabata, Allah ka ƙara musu ni'ima, ka ƙara musu ni'ima, ka ƙara musu ni'ima. In lokacin mu yayi, ka karɓi ranmu musulmai, ka tada mu musulmai, ka bar mu da alqur'ani, ka sanya mu cikin ahlul qur'ani. Duk yadda muka zo nan baki ɗaya, abin da zai ɓata rai cikin tafiyar mu, Allah ka ɗauke shi, ka mai da mu gaban iyalan mu lafiya, ka yi mana tukuci da ni'imar duniya da ni'imar lahira, ka ƙara ninka mana alheri gabar da yamma don albarkan Qur'ani. Rabbana taqabbal minna ya rabbal alamin.